Ina ma a lokacin da ka sami wannan aikin, daga wannan lokacin ka yi ɗamara, ma'ana ka ƙara ɗaure wandonka, ka hana idanunka bacci, da ka ga abin da Allah zai maka. Ɗan uwa, da ka ga abin mamaki, domin a sirri ne na yankan shakku. Sunayen Allah Subhanahu wa Ta'ala ne ake tawassali da su. Kuma duk wanda ya tawassali da wannan sunaye, Allah ba zai bar shi ya sha wahala ko fitinar rayuwar duniya ba. Duk wanda ya tawassali da wannan sunaye zai ga abin da Allah zai masa, domin duk mutumin da yake kiran Allah, Allah fa zai amsa masa. Ɗan uwa, idan har kai ba za ka yi ba, da ka tsaya ka saurare ni, to ka taimaka ka yi wa al'ummar Manzon Allah sharing. Ina ma kana da wani page naka, kai ma ka yi wa masoyanka a kyauta ko sadaukarwa ta wannan sirri. Domin a masu bibiyar nan naka fa kai kanka a page ɗinka, to akwai masu buƙatar taimako. In ma ko taimako na addu'a ko kuma wani ɓangare. Ɗan uwa, da ka daure ka saka musu wannan su amfana, domin mu gudu tare, mu tsira tare, alfarman Manzon Allah. Za mu yi bayanin yadda kaifiyar aikin take. Ana yin sallah a cikin aikin. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ali wa sahbi wa man wala wa ma tawfiq illa billah. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka, wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayani yadda kaifiyar aikin yake. Kafin mu yi bayani, ɗan uwa, idan kana da buƙatar shiga WhatsApp channel ɗinmu, akwai link a comment section da muka ajiye. So sai ka shiga WhatsApp channel ɗinmu, domin wasu ayyukan da muke bayarwa muna bayar da su da huɗuba, kuma a cikin WhatsApp channel muke saka wannan huɗuba a rubuce. Saboda haka shiga WhatsApp channel zai matuƙar amfanar da kai. Abin da ake karantawa a nan shine Ya Razzaku, Ya Razzaku, bayan an yi sallah raka'a huɗu, raka'a huɗu, raka'a huɗu, Fatiha, Alam Nashraha, Fatiha, Qul Huwa, Fatiha, Alam Nashraha, Fatiha, Qul Huwa. Kowace raka'a haka za a yi. Duk raka'a biyu a yi sallama, raka'a biyu a yi sallama, a yi maftahul amal, salatin Annabi 100, la ilaha illallah 100, istighfar 100, sai a karanta Ya Razzaku, Ya Razzaku 50, Ya Gani, Ya Gani 50, Ya Wahabu, Ya Wahabu 50, Ya Fattahu, Ya Fattahu shi ma ana karanta shi sau 50. Amma cikin dare ake yin wannan aiki. Ɗan uwa, alfarman Manzon Allah, matuƙar za ka ɗauki wannan aikin kana yin sa, to Allah Subhanahu wa Ta'ala zai sauƙaƙa maka komai na rayuwa. Kuɗi zai neme ka. In dai kuɗi ne, alfarman Manzon Allah, ko in ce in dai arziki ne, malam, zai neme ka. Eh, tunda arziki na Allah ne, kai kuma ka kira Allah, to in dai kana kiran Allah, Allah zai amsa maka. Eh, alfarman Manzon Allah. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, sai Allah ya haɗa mu a karo na gaba. Salam, na barku lafiya.